Olórí ọlọ́nu aṣíwájú gbìyànjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú lùlù ṣe ọlọ́tẹ̀.
A haƙinsa ne?
Haƙinsa ne.
To kun ji talakawa, nasa ne aka bashi. To ai shikenan, ka yi bayani kai ma an haɗa ranar makoma.
Kai Alhaji Garba.
A'a, ni ban goyi, ni ban yarda haƙinsa bane, ba ruwana. Ka buga lissafin kuɗin nan, iya wata 6 ne fa. Iya shiya arewa maso yamma daga Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara. Kabiru.
Na'am.
A wannan lissafi fa da kai shine Kano ta samu naira biliyan 130 a iya local government 44 a wata 6. Biliyan 130. Kuɗi ne wannan na local government da Tinubu ya bayar ice aiwa talakawa aiki. Na local government 44 da Tinubu ya bai jihar Kano a wata 6 kawai muka ɗauko ni da kai a mawon na wata 6. Biliyan 130, Kabira, da wasu 'yan ɗigo-ɗigo a kai.
Da kuɗi na da kuɗinka, in dai an cinye ba mu yafe ba, Alhaji Garba.
Da kuɗi na da kuɗinka, Kabiru, da na Saude da na Adama da na Hadiza da na Dije da na Garba da na Ibrahim. Yau wannan kuɗin suna gurin local government 44, za su iya nuna maka wannan kuɗin biliyan 130. To ai wai kaga yanzu misali Tinubu baya ƙaunan mu, Tinubu ya kawo yunwa. Wai fa Kabiru, wannan kuɗaɗen fa da Tinubu muka faɗa na local government a wata 6. Kabiru.
Alhaji Garba.
A cikin wannan aikin fa ba a sa kuɗin grant ɗin da gwamnatin Kano ta karɓa ba.
Garba Kore ya ce ganga ta 'yan gangan ko ta yi garam a wannan zamani, ADC babu asi duka ayarin tsaffin 'yan sibara na bayyane masu faɗa da ƙaddara ƙarara, wanda talakawan Najeriya sun kuma ankara cewa shekaru 2 na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu an ga gangariyan canji a cikin jagorancinsa. Zamanin zargadilan zaizayen zagayen tafasa ya ƙare a wannan ƙasa, da haka Garba Kore ya ce a zuba a gani. Ko da ke dai ya fara da fallasa da tijara kan yadda shugaban ƙasa ke tura gwamnoni tarin kuɗaɗe.
Abokin aiki, barka da gwagwarmaya.
Na ka turo min jaridar Solar Base yau da sassafe, na ce me ya faru?
Ita wannan a jarida abin da yasa na tura maka saboda mutanen da ba su san abin da ake ciki ba a arewa da jihohi Najeriya gaba ɗaya. Wanda mai girma shugaban kasa muna magana akan grant na jihohi, a sai muka ga kuma ya kamata mu kallaci wannan jarida abin da ta bai local government. Iya wasu 'yan lokuta kawai za mu ɗauko mu yi lissafi da ni da kai. Mu gaya mutane kuma su nemi jarida su duba su gani.
Na iya karantawa?
Ka iya karanta wannan jarida, Kabiru.
Akwai abin sadaka mai ɗan gwaba-gwabi?
Eh, salatin annabi 10, Allah ya ba mu ladan.
Tunda na karanta waɗannan lambobin kuɗaɗe ban da ko naira a ciki, Alhaji Garba.
Bismillah Kabiru, karanta dan al'umma su shaida wannan ban Allah masu zagin Tinubu ya kamata su gane ɗaukar alhakin Tinubu suke yi.
To wannan jarida ta ce tsakanin watan Janairu zuwa watan Yuni na shekara ta 2025, jihohin Arewa maso yamma sun karɓi naira biliyan 537, wanda jihar Kano callin cal a waɗannan ɗan lokaci ta wawashe naira biliyan 130 ita kaɗai.
Kabiru, ka ji wannan lissafi ko?
Ta Alhaji Garba, shugaba Tinubu na ƙoƙari.
Dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, ya kamata talakan Kano ko in ce talakan Arewa a dinga yi makarya cewa shugaban ƙasa baya ƙauna arewacin Najeriya.
Ba zai yiwu ba.
Ka buga lissafin kuɗin nan, iya wata 6 ne fa. Shiya arewa maso yamma kawai muka ɗauka, ba ta gabar ba, ta kudu ba, ta waye ba. Iya shiya arewa maso yamma daga Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara. Kabiru.
Na'am.
A wannan lissafi fa da kai shine Kano ta samu naira biliyan 130 a iya local government 44 a wata 6. Biliyan 130. Kuɗi ne wannan na local government da Tinubu ya bayar ice aiwa talakawa aiki. Na local government 44 da Tinubu ya bai jihar Kano a wata 6 kawai muka ɗauko ni da kai a mawon na wata 6. Biliyan 130, Kabira, da wasu 'yan ɗigo-ɗigo a kai.
Da kuɗi na da kuɗinka, in dai an cinye ba mu yafe ba, Alhaji Garba.
Da kuɗi na da kuɗinka, Kabiru, da na Saude da na Adama da na Hadiza da na Dije da na Garba da na Ibrahim. Yau wannan kuɗin suna gurin local government 44, za su iya nuna maka wannan kuɗin biliyan 130. To ai wai kaga yanzu misali Tinubu baya ƙaunan mu, Tinubu ya kawo yunwa. Wai fa Kabiru, wannan kuɗaɗen fa da Tinubu muka faɗa na local government a wata 6. Kabiru.
Alhaji Garba.
A cikin wannan aikin fa ba a sa kuɗin grant ɗin da gwamnatin Kano ta karɓa ba.
Da kuɗaɗen ba gaira ba dalili da ake turowa an samu da.
Kuɗaɗen an ji daɗi ku je ku raba wannan. Kwanan nan muka yi magana ya ba da tiriliyan 1 da miliyan 800 jihohi su raba ko? Wannan fa ba cikin grant, wai irin abin nan ne na ku ji daɗi ku yi nishaɗi.
Tofa.
Kabiru, duk suna gurin gwamnoni. Bayan haka Kabiru, a haka fa Tinubu sai da ya kai ya ɗauko abinci ya so a ƙasashen duniya ya karya abincin na ya ce talaka sai abinci da sauƙi. Duk da wannan abin fa Kabiru, dan Allah da muke maganar taki, yanzu gashi a lissafin da aka yi, 'yan takarar da suke son su kada Tinubu su suka lalata harkar taki a Najeriya. Mun yi maganar nan ni da kai ko?
Alhaji Garba, amma fa ga wata shawara.
Kabiru, ya an gama tukunna, Kabiru. Local government fa, ba fa mu je maganar jiha ba, ba mu zo maganar jihohi ba. Tinubu yana ba da wannan kuɗi a wa talaka aiki. Kana jin wannan?
Amma an ce idan hagu ta kiya, mai aka ce?
A koma dama.
To tun da kun ba da waɗannan kuɗaɗe, kun janye tsarin tallafin man fetur da kuke ba da, sun samu ƙarin kuɗi, kuma talakawan ƙasa ba sa gani, kuma da wannan tsari na tallafin man fetur mana.
Ka saurara Kabiru, ka ji tukun, barin gama inda nake so na je.
To.
Bayan wannan ya ba su jihohi grant. Bayan wannan Tinubu ya so abinci, aka karya tsadar abinci a Najeriya. Bayan wannan Tinubu yake aikin hanyoyi. Bayan wannan Tinubu ya zo yake kyautatawa asibitoci. Bayan wannan Tinubu yake kira ga 'yan fansho a ba su haƙƙinsu na baya, kuma a bisa a ba su magani kyauta. Bayan wannan, Kabiru, mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya ce duk abin da ya taso arewacin Najeriya a je a yi shi. Dan Allah, dan Allah, wannan gwamnonin su ake kallo ko yanzu Tinubu ake kallo akan yaƙi komai, ya gaza komai? Ai kaga Tinubu ake gaya magana. Yanzu waɗannan gwamnonin, Kabiru, waɗannan gwamnonin da suke shan wannan lagwadar roman demokuraɗiyya wanda ba a taɓa yi ba a Afirka, a Afirka kaf ba a taɓa shugaban ƙasar da yake tura jihohi kuɗi irin wannan shugaban ƙasa da muke tare da shi ba. Gwamnoni
Ga tsofaffin gwamnoni na an ba su suna ta buga santi a bayan fage.
To ba shi yasa suke rigima ba. Jiya muka yi magana da kai, wani tsohon gwamna yana cewa shi bai yarda ba sai an ka Tinubu kaza. Na ce ai zafin wato su suke kallon akwatuna, asusuna, asusu asusu na gwamnonin Najeriya da local government din Najeriya. Ai wannan Allah zai ba haƙin wannan.
Wato isa gwamnoni suke ta buragaza, Alhaji Garba.
Ba buragazar banza suke ba, akwai Allah yana nan a madakata. Allah yana nan a madakata, kuma mu daina dukan jaki, mu daina dukan taiki muna barin jaki, mu daki jaki mu bar taiki. Domin mutane abin da suka ɗauka shugaban ƙasa ya yi kaza ya tara duk abin da ka sani na walwala a rayuwar shugaban ƙasa ya turo shi gurin gwamnoni, gwamnoni ne suka riƙe.
Wai Alhaji Garba, ina labarin yancin ƙananan hukumomi aka kwana?
To ai yanzu ɗin ai wannan ce ta sa gwamnonin suka ƙara tarewa. Ni wannan abin ma nake so in zabar da fada shugaban ƙasa. A koma to ai su kansu ciyamomin da gwamnonin da nomau ne da yaran nomau.
Ban gane ba.
Abin da yake faruwa a kai baka san magana jari ba kenan.
A ban karanta ta ba.
Abubuwan da yake faruwa, nomau ne da yaransu suke ta'adi a Najeriya. Yanzu iya arewacin Najeriya muka ɗauki arewa shi arewa maso yamma muka yi lissafin naira biliyan 500, Kabiru, a wata 6 da wani abu. Dan Allah ba mu tafi shi arewa maso gabar ba.
Duk da dai an yanke sabon labari ta bayan fage, wata ƙaramar hukuma a yankin Kano ta Arewa an ga jami'an hukumar EFCC na duba ciyama.
Su kama shi, su kama shi. Su kama shi, amma kuma shi ma ciyaman in ya fito ya faɗi gaskiya, inda kuɗin inda suka makale ya fito ya faɗa.
Kawai.
Eh, to ai kaga amana ce ga ta nan an kwantar da ita kawai ana ta sharba. Ba san Allah yana nan da alƙalaminsa ba. Kana rubuta yana rubutawa, lokacin da zai tambaye ka kuma ba hula ba gashi.
Wato Alhaji Garba, idan na fuskanci jawabanka a wannan rana, babu dalilin a dinga sukan shugaban ƙasa.
Babu dalilin da za a dinga zargin shugaban ƙasa da ƙananan maganganu na banza. Kuɗi suna gurin gwamnoni, daɗi ina gun gwamnoni, arzikin mu yana gun gwamnoni, komai an bai gwamnoni, kuma su bai talaka, su wa talaka aiki, su gyara mana ƙasa, su tabbatar da tsaro, su tabbatar da abinci. Yanzu wannan abubuwan na abinci fa ba gwamnoni a cikin, shugaban ƙasa ne kaɗai yake yi. Gahi abinci ya zo kar.
Ka a ce ka yi son kai, labarin faɗin nasarori da kuɗaɗen da ƙananan hukumomi da gwamnoni ke samu, baka labarin shi shugaban ƙasa babban oga.
To ai ina gaya maka duk su ya bai, duk su ya bai.
A'a Alhaji Garba.
Ya ka ji da Allah ya Kabiru, wannan kuɗi in ba famfon su ake kwanciya ba, duba iya shi arewa maso yamma fa, duba iya jihar Kano fa, a wata ida ta karɓi biliyan 130 da wani abu ta bai ƙananan na ƙananan.
Ita gwamnatin tarayya nawa take karɓa ko mai take wa mutane?
Kabiru, wannan fa na ƙananan hukumomin jihar Kano ne fa, ba a zo kan giran ɗin jihar Kano ba, ba a zo giran na jiha ba. Kuɗi ne wannan na ƙananan hukumomi da Tinubu ya turo ai wa talaka aiki.
Kai dai kana buƙatar sai ka haɗa faɗa tsakanin talakawa da shugabanni ko?
A duba jaridar, me na haɗa faɗa a ciki? Me amfanin magana da muke da kai? Ba jarida muke kallo ba, mun ga labari mu bi sahihin labari mu tabbatar da shi mu faɗa.
To ai baka faɗi kuɗin da gwamnatin tarayya shugaban ƙasa ke karɓa ba shi.
To ai yanzu Kabiru, idan za mu kallaci wani abu da wani abu da ake yi, duk kuɗin da gwamnatin tarayya ta karɓa ta raba a jihohi, ga su muna lissafi. Idan da wani abu ma su ma su binkito na tarayyar mana. Ai ita duniya ba wanda ya tsira a gun Allah inda mai laifi ne. Ka gama gudun ka ne a kama ka, amma dai in za mu yi adalci a nan shugaban ƙasa ba mu taɓa irin Tinubu wajen kyautata mutane ba. Ga kuɗaɗe nan aikin yanzu ka zo local government 44, ka je ka gano min aikin miliyan 440, ka je ka gano min. Ai kaga mu abin da muke gaya mutane sai dai da dukan taiki suna barin jaki. Abin da duk za mu yi wa kan adalci, shugaban ƙasar nan dagewa iyakan Najeriya, su kuma mutane sun zo da farin talauci da bakin talauci da muna zuciya da kakantar zuciya, kowa ya zama Abin da yake dama kawai ta kansa yake. To ai za mu gani, za mu ji, ga duniyan nan, ga ka ga duniyan nan, ga sunan, ga amount din su nan, wanda bai yadda ba kai kara, kuma wanda bai yadda ba isa a kama ni, wanda kuma bai yadda ba karyata labarin. Ai a duniya na faɗa, shugaban ƙasa ya bada wannan kuɗaɗen. Ga jaridar nan, ni da kai ka karanta, na karanta, na tura maka, kai ma ka karanta, ni ma tura ma aka, ko ba turo mana akai ba?
Gaskiya ne, Alhaji Garba.
To a ciki ba kazafi, duk wanda yake ganin ƙarya aka yi masa ya ɗau mataki. Gwamnoni ga abin da suka karɓa iya shi ya arewa maso yamma biliyan 500 da Kano kaɗai abin da ta samu a wata shida, local government 44, biliyan 130 biliyan. Ganduje ya so ka bai karɓi wannan kuɗaɗen bai na gansu. Amma shugaban ƙasa Tinubu, in wannan gwamnonin suka bari ma ya faɗi, ai su za yi wa dariya.
Ban gane ba.
Wallahi idan Tinubu ya faɗi, ba shi ya faɗi ba, wannan gwamnonin da kake kallo, wallahi la'azimu su aka ɗauka aka dankara a cikin su, su suka mutu. Ba abin da ya shafi Tinubu da mabiya Tinubu. Kuma muna nan muna kallo. Mu ba mu ce ya daina ba, ba za mu ce ya daina baruwa ba, amma su ji tsoron Allah, Kabiru. Kuma a dinga gaya talaka gaskiya, a dinga fitowa, Tinubu shine nan, Tinubu shine nan, Tinubu shine nan, shine karya masara, shine dawo da kawo abinci, yanzu ya koma kan taki, yanzu ga abin da ake tai akan taki. Ga wata shira nan da aka yi da BUA mai girma dan kasuwan nan ka dauna da shugaban kasa ya bahi dama, a wannan ƙarshen wannan shekarar ake so siminti sai ya koma 3,500. Ga jaridan nan.
An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, Alhaji Garba.
A to in ana ruwa ai bata shanye na teku ba. Ka ƙari faɗan kan ƙari gaya maka, ruwan teku har yau ina nan tun da aka yi shi.
To ai wannan labarin 'yan Najeriya sun daɗe suna ji a kwanakin baya, ba abin da ya canza.
Ai ba akwai aiko ba gaskiya bane wannan. Akwai abin da ya canza. Yanzu da muka yi wannan magana kuɗaɗen, talaka ya san an bai gwamnoni da local government wannan kuɗaɗen? Talaka ya taba ji gwamna ya fito yana lacca yana ƙarin bayani akan mutanen Kano ko
To dan me zai fito ya magana tun da haƙi ne an raba an bashi abinsa?
Ko mutanen Zamfara? Au haƙin nasa ne? Haƙinsa ne ma?
A haƙinsa ne, Alhaji Garba.
Au haƙinsa ne?
Haƙinsa ne.
To kun ji talakawa, nasa ne aka bashi. To ai shikenan, ka yi bayani kai ma an haɗa ranar makoma.
Kai Alhaji Garba.
A'a, ni ban goyi, ni ban yarda haƙinsa bane, ba ruwana.
Wai ma'ana haƙinsa ya zo ya ba mutanensa.
To ya to ai to me maganar da muke yi, a bazo kuɗin a yi su a local government 44, mu gansu a ƙasa, mu gansu a tukunya, mu gansu a kwano, mu gansu a hula, mu gansu a riga. Kama ɗauka jar hulan nan ma ta ƙaru. Me abin zafi a ciki? Idan ka je Jigawa, wannan gwamnan ya karɓi kuɗaɗen nan. In ka tafi Sokoto, in ka tafi Katsina, in ka tafi, ba a magana shiyar arewa maso gabar, shiyar arewa maso kudu, shiyar yamma maso kudu, yamma maso gabar, yamma maso yamma, shiyar ga Najeriya ta tsakiya, duk kuɗin nan Tinubu bai zauna ba yana ba da su. A 'yan wata ɗaya abin da yake bayarwa, shugaban ƙasar baya a wata ɗaya wannan kuɗin yake bayarwa a shekara ɗaya.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú dùlù ṣe.